Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 16 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Shanye magana ya miƙe tsaye matso kusa da ita ya ɗan duka. Rayuwa tare da ke a kusa da mu sai ya fi daɗi da kwanciyar hankali akan dukiyar da kike magana, Afnan. Wallahi ba a kaina kaɗai kika ga na dage akan wannan magana ba. Har zuciyata ina miki sanda bana tunanin mama da baba da suka haife ki suna miki. Ko menene zaki min? Ɗaukar shi nake ajizanci irin na ɗan adam. Please Afnan, kar ki je ki auri wani. Kar ki bari wani can ya shiga rayuwar mu har ya kawo tangarɗa ga ingantacciya kuma tsaftatacciyar rayuwar da na tanadar mana. A lokaci na biyu ina roƙon ki ki ajiye batun Tahir a gefe mu gina rayuwar da zai amfani gobenmu. Hawaye ne suka sako mata, ina ma za ta iya fitar da Tahir daga rayuwarta. Sai dai kamar yadda Jawahir ta faɗa, fitar da Tahir a rayuwarta kamar ta yi kururuwa ne ta ɗauki wuƙa ta daɓa a cikinta. Dan ita za ta yi asara. Ta tabbatar wa kanta da ta yi kuka a Nafef gwara ta yi kuka a jirgin sama. Ka yi haƙuri ya Haidar, wallahi ba na yi maka son aure, kuma ba zan taɓa iya maka hakan ba. Idanuwan shi ya rintse sosai idan ta faɗa hakan. Jin shi yake har tsakiyar zuciyarsa maganar. Afnan, wallahi Tahir baya miki kwatan ƙaunar da nake miki. Ki gane mana, ki gane ni ina son ki ne daga baki ɗaya zuciyata. Ke ce ni, ni ce ke. Za ki cutar da ni ba kaɗan ba, za ki illata rayuwata muddin kika halaka min kanki. Cikin wani irin sanyi da danne harshe yake magana. Sosai take jin wani irin abu a jiki da jininta, sai dai ƙwaƙwalwarta ta ki bata haɗin kan aminta da Aliyu. Girgiza kai kawai ta miƙe ta fice da gudu. Turis ta ja ta tsaya ganin Jabir daga wajen ɗakin ya mata wani irin kallo. Me yasa Afnan? Me yasa sheɗan ke buga miki gangar son zuciya? Butulci kuma kike taka masa rawa. Ashe za ki iya butulcewa Aliyu, Afnan? Ba za ki samu kowane irin so ba in dai ba irin san da Aliyu yake miki ba a cikin rayuwar nan. Duk wani wanda zai ce yana son ki ƙarya ne. Zai hargitsa miki rayuwa ne, ba za ki gane ba sai kin je kin ɓata wa wani namijin ya yi miki dukan kawo wuƙa. Wai dole ne ya Jabir, dole ne sai kowa ya mun dolen aure ya Aliyu, alhalin ba na yi mishi soyayya aure? Ku bar ni mana in samu na farin cikin, dole sai da ya Haidar zan yi farin ciki? Har fata kake yi min auri miji mai duka saboda kawai na ƙi a zalunce ni ko? Insha Allah ba haka Tahir yake ba, kuma ba zan taɓa amincewa a zalunce ni ba. Tana kaiwa nan ta wuce da gudu tana ci gaba da kukanta. A hankali Jabir ya ɗago ya kalli Aliyu da ke tsaye jikin ƙofa, dafa da goshinsa. Yau kwana kusan 10 kenan Aliyu bai sake mata magana da ta shafi so ko faɗa akan rayuwarta ba. Idan ta gaishe shi zai amsa. Mama ma ta fita harkar ta, iyakacin su gaisuwa da aiki. Hakan kuma ya mata daɗi. Duk da tana jin haushin wayar ta riƙe a hannun Aliyu. Tana kwance a kan katifa ta ji sallamar yaro bayan ya gaishe da mama. Ya furta wani ne a waje yake sallama da Afnan. Da sauri ta miƙe tsaye ta ɗauki mayafin a bayar jikinta ta yafa. Daidai mama na cewa yi sallama ɗakin can ka faɗa mata da kanka. Zurum sai ga ta ta fito. Sai kuma da suka haɗa idanuwa da mama ta ji kunya. Amma haka ta basar ta bi yaron. Murmushi suka sakarwa juna bayan sun haɗa idanuwa, ta ƙarasa hankali tana kau da idanuwa daga irin kallon da yake mata. Can ya furta, "Pretty, kin rame sosai, don an saka ki cikin tashin hankali ko? Ki yi haƙuri ki daure kin ji? Babu auren da baya zuwa da ƙalubale, daga an ɗaura komai zai wuce." Kai ta gyaɗa mishi, ina fatan ba za ki watsa min ƙasa a idanuwa ba. Ina roƙon alfarma idan kawu ya tambaye ki ba za ki koyi tunani sau biyu ba, za ki ce ni kika zaɓa. Ni kike so na zama mahaɗi uban 'ya'yanki. Sosai yanzu take murmushi, da sauri ta sanya hannu ta rufe fuskarta. Shi ma murmushin ya yi. Har yanzu Aliyu bai baki wayarki ba?
Tunda ya san ba wanta ba ne, uwa ɗaya uba ɗaya, sai yake jin wani irin haushin shi. Kuma tun sannan bai ƙara kiran shi da yayanmu yanda yake yi ba. Kuma yanzu ma hakan da ya faɗa bai mata daɗi ba, amma sai ta danne. Eh. Sakin zancen yayi yana cewa ƙila yana ɗanɗanawa ne, don na tabbatar bai taɓa riƙe irin ta ba ko a mafarki. Yauwa, magana auren mu, zaki wani event ne? Idanunta ta saukar daga kallon da ta ɗago take mishi, hawaye ne ta ji a idanuwanta. Abubuwan da yake yi kamar cin fuska ne. Tana ganin in har zai iya ciwa Aliyu fuska a gabanta, wata rana ita ma zai iya mata. Sai dai wata zuciyar na ce mata matsayin ku ba ɗaya da Aliyu ba. Ta yanda za a yi ba ta yanda za a iya zage ki ko ya ci fuskar ki tunda yana son ki. A'a, babu abin da zan yi, har yanzu mama fushi take da ni. Aliyu ke ƙara haɗa ki da iyayenki a Afnan, amma ba matsala. Lokacin shi ne, da zarar mun yi aure zan yi ƙoƙari in yi winning zuciyar mama, ko ta wace hanya ne za ta sauko, kin ji ko? Kai ta gyaɗa. Aliyu da bai jima da isowa wurin ba kuma ba su kula da shi ba, kalaman Tahir na ƙarshe cikin kunnuwan shi. Ta kowaye cikin nutsuwa ya iso gaban su. Gaban Afnan ne ya faɗi ganin yadda ya haɗe rai ainun. Cikin wani irin salo na danne ƙunar da ke ran shi. Ya tafi da idanuwan shi da suka yi matuƙar sauya kala kamar zai limshe su, ya ware su a kanta. Ita kaɗai. Wani hargitsatsen hamshakin kallo ya watsa mata, babu shiri ta juya ta nufi cikin gidan. Ko sauraron zantukan da ta riƙe mata ba ta yi ba. Menene naka da hiranmu da zaka wani zo ka kore ta? Ta ce ba ta son ka, ba ta son ka, dole ne? Girma ya fara kasan warwar wallahi. Ta kowaye tsaya gaban tayar ɗin dab da shi, yana mishi wani irin kallo. Kallon kallo suke yi kan Aliyu ya sanya hannu ya bi ƙirjin shi daidai inda zuciyar shi take. Kana da zuciya a nan kuwa? Bai jira amsar shi ba ya kai ya nuna kwakwalwar tayar ɗin yana taɓa gefen fuskar shi da yatsa ɗaya. Ko wannan kwakwalwar taka tana aiki? Oh, na mance akwai tarin daƙiƙanci, jahilci da mugunta a ciki. Ba zan taɓa yi wa Afnan dole ta aure ni ba, sai dai kam zan iya hana ta auren ka. Dole kai ɗin ba namiji ba ne na ƙwarai. Kai ɗin baka daga cikin sahun mazajen aure. Hannu Tahir ya sa a kafaɗar shi ya ture shi baya. Me za ka yi idan ta ce lalle lalle ni take so? Baka da ikon hana ta auren wanda take so, kuma ina tabbatar maka sai da na san yadda ne na gama da zuciya da kwakwalwar Afnan kan na bayyana gare ku. Babu abin da za ka iya. Ka je ka ji da tsamin talauci da ranar ka. Iska Aliyu ya ja yana bin sa da wani matsiyacin kallo mai mugun zafi. Har cikin ransa maganarsa ta yi masa zafi. Leɓensa ya taune, ya buɗe baki a hankali. Na yi alƙawari wallahi wallahi daga ranar da Afnan ta yi watsi da duk nasihata da shawarata ta yadda aka ɗaura mata aure da kai, daga ranar duk wani ƙaunar da nake wa Afnan zan tabbatar da na tone rami mai zurfin mita 5,000 na binne shi. Daga ranar ni da ita har abada. Murmushi mai kyau tare yana furta, hakan sai ya fara mashi, mu je zuwa za mu gani. Yana kaiwa nan ya juya ya buɗe motar shi ya shiga, ya ja ya wuce. Gida Aliyu ya shiga, zuciyar shi na yi mishi wani irin tafasa. Kai tsaye ɗakin shi ya shiga ya ɗauko wayar Tahir ɗin ya nufi ɗakin ta. Tana zaune ta haɗa kai da gwiwa ta ji shigowar shi. Amina, magana na zo mu yi. Matsayina na wa a gare ki ba masoyi ba. Tahir ba shi da halin kirki, ba zai taɓa baki farin ciki ba. Tahir baya daga cikin mazan da zaki alfaharin aure. Me ya toshe kwakwalwarki ne? Kuɗi ko? Yanda yake magana ya sa ta miƙe tsaye, hawaye na cika idanuwanta. Ni ba kuɗin Tahir nake so ba, shi ma kuma ba saboda wani abu yake so na ba. Yaya, ka daina aibata Tahir don kawai na fito da shi a matsayin wanda nake so. Wannan ɗin kamar baƙin ciki ne da kake yi da shi. Kake so ka ɗauke shi na wani abun daban, amma Tahir mutumin. Lokaci na farko a rayuwar shi ya ɗaga hannu ya mare ta. Yanda ya sauke hannu a fuskar ta haka hawaye ya sauko mishi masu zafin gaske da raɗaɗi. Afnan, ni Aliyu zaki ce ina miki baƙin ciki. Kunjin kuka take hannunta akan fuskarta don sosai marin ya shige ta. A maimakon ya saka ta ta yi hankali sai ta ji tana sake jin zafin Aliyu. Cikin kuka take furta, idan har da gaske kana so na to ka taya ni san abin da nake so mana.
Idan gaskiya ne za ka so na yi farin ciki. Amma mene? Yaya burinka ka saka mama ta tsine mini kawai da kawai na ga alama. Kana so kawai ka shiga tsakanina da uwata ne. Me yasa za ka ɗauko wani maganar soyayya in ba hakan ba ne? Ina ruwanka da rayuwata? Kai za ka aurar da ni ko iyayena? Da sauri Aliyu ya dafe gini jin yana dab da zubewa ƙasa. Afnan, ni kike yi wa gorin iyaye? Ni Aliyu Haidar na zama bare cikin rayuwarki? Ƙwalla sosai ke zuban mishi. Da tsoka aka halicci zuciyata Afnan, ba dutse ba. Daga yau insha Allahu, daga yanzu ni Aliyu babu ni babu ke har abada. Na barki. Na haƙura ko da soyayyar ki ce ajalina. Ina miki fatan farin ciki da wamamme a rayuwar da babu takura, Aliyu Haidar. Ina miki fatan natsatsiyar rayuwa a cikin daula da arziki. Na gode da irin sakayyar ki gare ni. Yana kaiwa nan ya share fuskar shi, ya jefa mata wayar kan gado, ya juya ya fice daga ɗakin. Da alƙawarin ya fita a rayuwar Afnan, fita na har abada. Mama da ke jin su ma kuka take, lalle Afnan ta ci gaba baƙin kumurci. Aliyu ya yi kiwon kububuwa, sai da ta girma ta juya mishi mugun sara, ta watsa mishi dafin da har abada ba zai warke ba. Ita kuma ta yi alƙawari daga ranar ba za ta sake yi wa Afnan magana akan Aliyu ba. Ga ta ga duniya, ga rayuwar da ta zaɓa wa kanta nan, ta je ta yi. Wani irin kwanan baƙin ciki duk su ukun suka yi a gidan. Da safe sai ga kawu Aliyu ya fito, suka gaisa ya fice daga gidan. Mama ce ta zaunar da shi ta bashi duk labarin abin da ya faru. Ya jinjina Afnan, lalle duniya ce za ta koya mata hankali. A take ya kira Tahir ya ce ya taho da komai da komai nashi, bayan azahar za a ɗaura musu aure. Sosai Tahir ya farin ciki inda ya je sanar da kawun shi, duk da sun yi mamakin irin auren babu shiri babu komai. Ya ce ai zai mata komai. Lefe kuwa ko yanzu ya kira shagon shi za a haɗa mata. Bare dama ya riga ya kama gidan da zai zauna da ita. Komai kuma akwai a ciki. Afnan na zaune kawai cikin damuwa don sosai kalaman Aliyu suka tsaya mata. A zahiri addu'a yayi, amma a baɗini sai take jin kamar mugun baki ya mata. Ji take bakin da ya mata kamar mala'iku sun riga da sun amsa. Wani irin tashin hankali take ciki. Sai ga wata mata ta shigo gidan tana cewa Mama Tahir ne ya turo ta. Nuna mata ɗakin Afnan kawai mama ta ci gaba da sabgar gabanta. Ta shiga ɗakin ta dafa Afnan. Ni yar uwar Tahir ce, ya turo ni in saka ki wanka ki saka kaya in yi miki kwalliya don kawunki ya ce daga an ɗaura za a wuce da ke gidan shi. Gaban Afnan ne wani mugun faɗuwa, amma can ƙasar ranta sai take jin saboda Aliyu ne. Duk saboda shi ne mama suke shirin mata auren rashin gata. Wayarta ta jiyo ta kunna sai ta ga kiran Hajiya Karima, ta fashe da kuka. Cikin tashin hankali Hajiya ke tambayar ta abin da ke faruwa. Nan ta bata labari sama sama don ta ce tana son Tahir ne kowa ya tsane ta. Za su yi mata aure a yau kuma su haɗa ta da shi ta tafi tamkar mara gata. Hajiya Karima ce ta ce ga ta nan zuwa. Cikin mintuna 30 sai ga Hajiya Karima. Duk yadda ta so ta shawo kan mama akan a bar bikin ba yanzu ba ko za a ɗaura. Mama ta ki, ta ce gwara dai ta je tun kan ta fara dukansu don ta lura Afnan za ta iya aikata. Hajiya Karima ce ta sallami yarinya bayan ta karɓi kayan da ta zo da su. Ta kira aka turo mata masu kwalliya da gyaran gashi da sauransu, aya-aya suka zo suka rufa kan Afnan. Don lokacin ma gab da azahar ne. Ta kira Jawahir akan ta zo. Da kanta ta shiga maƙota take gaya musu auren saboda kar su ji a gari. Da mamaki maƙota suka soma cika gidan mamakin irin wannan aure. Sai dai babu wanda ya iya magana. Mama ta gama abincinta daidai na gida da ta saba, ta tattara kulolinta ta kai ɗaki. Sai Hajiya Karima ce ta kirawo aka yi abinci. Don wasa-wasa mutane sun haɗu da yawa na ganin ƙwaƙwaf. Hajiya Karima ce ke kwantarwa da Afnan hankali tana ce mata ta yi haƙuri za su sauko daga baya. Kamar ba za a yi ba, kamar za a yi, sai gashi jama'a sun shaida ɗaurin auren Tahir Abubakar da Amina Bashir Safana kan sadaki 200,000 lakada. Ta sai tura mata a lokacin Jawahir na riƙe da wayar. Wani irin guda ta rangaɗa cikin tsananin farin ciki da ta kasa ɓoyewa.
Afnan ta rushe da wani irin kuka. Tari bai yi ƙasa a gwiwa ba, daga wurin ɗaurin auren motoci biyu ya turo. Dan ya ma ce ƙila ɗaya zai yi tunda kowa haushinta yake ji. Ya san ba zuwa za su yi ba. Shi daɗin shi ma inda zai mori amarci son ran shi. Sai kuma dai ya ce biyu su zo ko ɗaya. Ko da za su zama empty. Hajiya Karima ta haɗa da motar ta da ta Jawahir. Motocin sai suka zama huɗu. Na 'yan unguwa suka shiga aka rufe Afnan za a fita da ita. Sai take ji kamar za a cire ta ne daga aljanna a kai ta wuta. Jikinta wani irin rawa yake. Ta je da gudu ta dafa mama tana kuka sosai tana neman yafiyarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.